Yasa muke son manzan Allah? Wannan ba ma buƙatar mu gaya ma wani. Kawai Allah ya halicce mu ne don mu so manzan Allah, kuma a cikin ikon Allah ga mu nan muna son manzan Allah. To muna roƙon Allah, Allah ya sa mu tabbata cikin masoyinsa, ya tsare mu saba masa, ya tsare mu kuskure cikin lamarinsa, ya sa mu zama cikin masu ganin girmansa a kowane yanayi, a kowane lokaci, a kowane hali. Allah kuma ya taimake mu da taimakonsa duk duk wuya. Allah ya tsare mu juya wa manzon Allah baya. Allah ya tsare mu juya wa manzon Allah baya. Allah ya sa mu fifita duk wani abu na manzon Allah akan na waninsa, ya sa mu fifita magana manzon Allah akan waninsa, ya sa mu fifita ayyukan manzon Allah akan waninsa, ya sa mu fifita duk wani abu na annabi akan mu kanmu da kanmu. A ƙarshe ya sa mu fifita komai na annabi akan ranmu. Allah ya mana haka don mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah, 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 ba don mu ba, ka yarda mu so annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Dama annabi ya faɗa, man sarrahu, duk wanda yake son Allah ya faranta masa, to an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya zamo ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah akan wani. Wannan doka ce kuma Allah ya zartar, Allah ya hukunta, annabi Muhammad ya zartar, mu kuma.